Yaya Jalabi za ta zama mayya? Kin yaudari wancan tsohuwar, kin sa ta ganin taurari.
Daima ni ba mayya ba ce.
Jalabi ba ta yi wa kowa ƙarya. Waɗannan miyagun halayen naki suna cikin sihirin Bahura mayya. Kin ji ko? Eh?
Wannan shuka ce mai tsarki a duniya. Babu wani ruhi mai shari da zai iya kusantar ta, sai dai ruhi mai tsarki.
Gaskiya tana da ɗaci. Ba kowa ne yake da ƙarfin gwiwar karɓar ta ba, ka gane?
Siya, ya kamata ki san cewa ina son ki ne kawai. Ina son ki kuma zan ci gaba da son ki har abada. Ke ce soyayyar rayuwata, bana kallon wata.
Kana so na kawai.
Ta ya ma za a yi ya soki? Ni da na yi shekara 500? Ina jiran rana sa?
A'a, Mohini, a'a!
Dakata, idan har kuka yi magana da yawa, ba zan taɓa barin ku ba.
Sarauniyata? Yau rana ɗaya dai ta yi abin arziki. Malika ta nuna min wata hanya da ban gano ta ba.
Ban gane ba.
Me kika ce? Yagna, gishiri da sandan nasara ba sa tabbata akan komai.
Eh.
Amma akwai abu ɗaya da mayyar ba za ta iya yi masa sihiri ba. Ba za ta taɓa iya kusantar wannan ganyen na hannuna ba. Ta hanyar wannan ganyen basil ɗin mai tsarki, ta nan ne kawai za mu gane. Mayyar ta yi amfani da jikin Jalabi ne? Ko ba da jikinta ta yi amfani ba?
Daima! Daima!
Daima tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa don ta kashe ta. Me ta samu bayan kula da ita tsawon shekaru da yawa? Daima ɗinta ta kula da ita sosai. Oh. Amma Daima ɗinta bata gaskata ta ba.
Ba haka ba ne, wannan ba gaskiya ba ne, Daima za ta zo. Daima tana so na, za ta zo.
Ba ta yi tunanin ke Jalabi ba ce. Tana tunanin ke maiya ce, ko da kuwa ta taɓa kallon ki a matsayin 'yarta. Ta nuna tana kula da ke amma fa ba ta son ki. Ba ta yadda da ke ba. Da ta yadda da ke ba za ta bar ki a nan gurin ba.
Ba za ki iya rinjaya ta ba. Daima za ta zo ta tafi da ni, kuma za ta rinka kula da ni. Za ta zo ta ɗauke ni daga nan gurin. Na gaya miki za ta zo.
Oh, da gaske? Za ki iya faɗa min wani abu? Me yasa Daima ɗin taki ba ta iya jin raɗaɗi a kanki? Ina iya ganin yadda kike jin azaba sosai. Ko ita ma wannan? Tana iya ganin yadda kike ji. Ina da gaskiya ko?
To me yasa kike yin kuka da aka sa miki gishirin a cikin jikinki? Gishirin a jikin maiya kaɗai yake yin zafi.
Ki saurare ni Jallabi. Kada ki dogara da waccan tsohuwar. Sannan kuma ki zo gare ni. Zan kawo ƙarshen duk wata wahala da kike sha. Zo mana, zo nan Jallabi. Bayan wannan mai ƙibar ta haɗa kai da ni, tsohuwar za ta daina zarginta. Kuma zan iya haɗewa da soyayya ta wacce nake so na samu a gun Ranasa. Domin ina matuƙar ƙaunar Ranasa.
A'a, ke maiya ce. Ba zan bari ki ruɗe ni ba. Daima tana so na sosai. Tana kulawa da ni. Tana kulawa da ni sosai kuma za ta zo nan gurin. Za ta zo nan gurin yanzu. Da zarar ta zo nan gurin zan gaya mata gaskiya. Ke maiya ce.
Kina da sauƙin kai sosai Jalabi. Daima ɗinki ba za ta taɓa yarda da cewa ke ce Jalabi ba. Tana tunanin ke maiya ce.
Sihirina ba zai taɓa barin ta gasgata ki ba, ‘yar uwa Jalabi. Ba za ki iya samun amincewarta ba a yanzu, Jalabi. Na yi alkawari. Don haka ki saurare ni, ki zo gare ni. Wa'yannan mutanen za su kashe ki, ki taho gurina, za ki rayu har abada kamar ni daga Girafal nawa. Ki kalle mu, mu ‘yan uwa ne, wannan Mitiya ce, wannan kuma Madira ce, wannan kuma Moha, da kuma Maya. Dukanmu ‘yan uwa ne, na sadaukar da kaina don kare su. Idan kika zo gurina, babu wanda zai iya cutar da ki, ina so ki karɓi tayina. Ba za ki iya samun wata damar ba, za ki zama madawwamiya.
Gishiri yana ƙona fatar maiya ne kaɗai. Ba zai taɓa cutar da mutum ba. Hawayen da kike fitarwa ba za su taɓa karya zuciyata ba. Daga yau a nan za ki yi ta zama iya ƙarshen rayuwarki.
Jalabi, kada ki dogara da waccan tsohuwar, ki zo gurina.
Idan har da gaske ne ke ce Jalabi, to ki yi haƙuri, zan fitar da ke daga nan gurin. Wannan alƙawari na ne na ɗaukan miki.
Daima ta kasance mai ceto na a koda yaushe, amma gashi yanzu ta jefa ni cikin matsala. Ta sa na shiga wahala, kuma ba zan iya jure wannan ciwon ba.
Gishiri yana ƙona fatar maiya ne, hawayenki ba zai taɓa sa na canja niyyata ba. Gishiri yana ƙona fatar maiya ne kaɗai amma ba dai mutum ba. Ki yi haƙuri, Jalabi.
Kada ki dogara da waccan tsohuwar, ki zo gurina.
Gishiri yana ƙona fatar maiya ne kaɗai.
Zo mana Jalabi, zo nan, bari in gabatar miki da ‘yan uwana. Kin san wani abu, Jalabi? Duk lokacin da nake buƙatar wani makusanci, sai na halarce su da kaina. Kuma ni kaɗai ce zan iya kawo ƙarshen rayuwarsu. Lokacinki yayi da za ki tafi, Jalabi. Zan yi kewarki sosai. Dole yanzu ki tafi. Kafin ki tafi, ina so in kalli fuskarki. Tabbas kafin ki tafi, ina so in kalli idanuwanki. Sau ɗaya nake so in kalle ki kawai.
Wannan ai abar wasa ce.
Wannan babban fasahan sirrin buhura ce. Zai iya kawo rayuwa ga kayan wasan yara. Ina da gaskiya, Moha, Maya, Madira. Lokacinki yayi da za ki tafi, Mitiya.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kwalli. Garwashi, wayyo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi ma magiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, na faɗa rijiya, waye zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
Daga yau, ke kuma za ki kasance cikin Gagrafaltal.
Da gishirin ya ƙi nuna cewa ke wace ce, to wannan ganyen shine zai tabbatar mana da gaskiya.
Wannan tarko ne na mayya.
Jalabi! Jalabi!
Tana daga hamada, ita ce shugabar wannan ƙasa.
Wayo Jalabi! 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 Shi kenan mai ta mayar min da ita ƙasa.
Na gaya muku dama ba za ku iya kayar da ni ba. Ni ce nan Mohini, ina daga cikin hamada. Sarauniya ta sihiri na Buhura. Ba zai taɓa yiwuwa ba a kayar da ni ba.
Daima! Mai ta kashe min jalabi ɗita! Jalabi! Ta mai da ita yashi, ta tafi da ita! Ta tafi da wayo, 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 wayo!
Wannan dattijuwar tana tunanin mayya ta mutu. Yanzu ba ta da wata manufa a rayuwa. Ina taya ki murna bisa nasarar ki, Mohini.
Wannan ba nasara ba ce, har yanzu ina jiran nasara ta gaske.
Me kike nufi?
Ina nufin zan samu nasara idan na mallaki jinin Ranasa. Ta hanyar mallakan ɗanɗanon nasa, zan sama wa Ranasa babban iko. Ina so ku goya mun baya domin na samu na cika wannan ƙuduri nawa na maida Ranasa babban iko. Yanzu lokaci yayi da zan mallake shi. Yau da daddare zan sake kiran Ranasa ya zo. Sannan da zarar Ranasa ya zo na taɓa shi, zai tuna soyayyarmu ta har abada. Ina matuƙar son Ranasa.
Ina zan tafi ne a wannan lokacin? Sarƙa kuma?
Eh, sarƙa ce.
Ke ce kika ɗaure ni?
Eh. Dubi abubuwan da nake saboda in kare ka akan abin da kake. A wasu lokutan ma ina jin kamar ni ce mai kare ka. Me kake kallo na haka? Kuma ka gode min cewa ban ɗaure shi a wuyanka ba.
Wuyana kuma? Kare kike so na zama kome?
Sam ba kare ba, kai ɗin mijina ne. Yanzu ka je ka kwanta kai bacci. A yanzu na faɗa maka ina buƙatar ka kwanta kai bacci.
Siya, ki buɗe sarƙan nan na ce. Siya!
Kai Ram, ko kana tunanin za ka iya cire sarƙar da hannunka ne? A yanzu kada ka yi tunanin hakan, saboda mabuɗin yanzu yana hannuna, ni ce kaɗai zan iya buɗewa.
Ki bani mabuɗin na ce.
A'a, ba zan bayar ba. Yanzu ya kamata ka tafi ka je kai bacci. Ni ma ina da buƙatar in huta saboda na sha wahala sosai. Kullum sai na makara wajen yin bacci. Ina buƙatar hutu yau.
Bai kamata ki dakatar da Ranasa ba, za ki biya farashi saboda abin da kika yi. Yanda zan janyo Ranasa kusa da ni. Zan mallaki jinin Ranasa ƙarƙashin hasken cikakken wata. Da zarar na taɓa shi, zai tuna da soyayyar da muka raba shekaru 500 da suka wuce. Da zarar na taɓa jinin Ranasa, ke ce za ki zama mutum na farko da zai watsi da ita. Zai tafi daga gare ki har ba za ki iya ganin shi ba. Ranasa ba zai kusanci kowa ba sai ni. Zan tabbatar da cewa zai tuna da soyayyata da tunanina. Ina jiran ka Ranasa, don haka ka zo gare ni masoyina.
Ram, ba zan taɓa iya bari ka matsa daga kusa da ni ba. Duk da ƙoƙarin da kake yi ka matsa daga kusa da ni, amma ba zan taɓa iya bari ka tafi daga gare ni ba, saboda ina son kasancewa da kai har abada.
Ranasa, ka yi alkawarin ba za ka taɓa bari na ba. Wannan tsakar ba za ta iya tsaye da kai daga zuwa gare ni ba. Ka zo nan. Ina jiran ka Ranasa, ka zo gare ni. Ka zo gare ni, Ranasa ka zo. Ranasa ka zo gare ni mana. Ranasa ka zo gare ni, ka ƙarasa tazarar da ke tsakaninmu. Mun jira isasshen lokaci ga junanmu, amma ba yanzu ba ka zo nan. Ka zo gare ni Ranasa, ba wanda zai iya tsaye da kai daga zuwa gare ni.
Ram? Ram! Ram, ka buɗe idonka!
Ka zo gare ni Ranasa, mu ne da nasara. Muna son juna tsawon shekaru 500. Ka zo nan Ranasa, babu wata iyaka ko alaƙa da tafi soyayyar mu ƙarfi.
Ram!
Muna son juna tsawon shekaru 500. Ram! Wannan tsakar ba za ta iya tsaye da kai daga zuwa gare ni ba. Ba wanda zai iya tsaye da kai daga zuwa gare ni. Ina jiran ka. Muna son juna tsawon shekaru 500. Ka zo gare ni, kai alkawari ba za ka taɓa bari na ba, ba wanda zai iya tsaye da kai daga zuwa gare ni. Wannan tsakar ba za ta iya tsaye da kai daga zuwa gare ni ba. Kai alkawari ba za ka taɓa bari na ba. Wannan tsakar ba za ta iya dakatar da kai daga zuwa gare ni ba. Ba ta da wani abu a gare ka. Ni ce soyayyarka da mallakarka.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Tun da na taso a rayuwata.
Wannan ai ba aikin ka ba ne. Ta ya za
Samu kaɗai na sani. Ban san rashi ba.
Dadi, kana lafiya?
Ban san menene bakin ciki ba.
Assalamu alaikum.
Farin ciki kaɗai na sani. Ban san menene kuka.
Hawaye suna da lokacin zuba kuma suna da lokacin dakatarwa.
Kawai daga za a miki kishiya shikenan kin ɗauki masifar duniya kin dora maka, kin dagula maka lissafi, kin dagula min lissafi, kin hargitsa min gida. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ƙawata kuma aminiyata. Haba amma me na yi maka? Wani irin kyautatawa ne ba na yi maka?
Na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so.
Babban masallacin Juma'a zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku, to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
Abba ne. Kalisa ita ce za ka dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Yarinyar nan fa daga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta, karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu.
To ai baki ga mu abin da yasa kika ce na zo din ba.
Ba shi zai ba wani wawa damar da zai wulaƙanta.
Menene sharɗin Alhaji?
Ka sake amaryarka Kalisa.
Wallahi daɗi ba zan iya ba.
Wane ne kai? Me ka tara? Me kake takama da shi da za ka zama sanadiyyar zubar hawayen?
In dai abin da muke so ne kake tunanin shine daidai, to ni ba na so, idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
Ba haka ba ne.
Lokacin da na shigo ban ji kalaman da suke fitowa daga bakinki ba mai sunan mama.
A'a abba, ba haka ba ne.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Sai dai kai ta wahala kana siyo kayan abinci tana cinyewa.
Kadai ce Ubangiji ya jarabta da matsalar haihuwa.
Ka siyo buhun shinkafa da ita da danginta su zo su kwashe su cinye.
yana fuskantar irin wannan tsangwamar a gurin al'umma. Wace hanya zan bi na daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi, amma dai na san za ki samu farin ciki dawwamamme.
Amma na samu taɓin ƙwaƙwalwa, bare ki ce ba zan gane ki ba.
Ni ban ci amanar ki ba, kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kare ni sharrin zuci.
It's unfortunate.
Amir, me haka? Wuka ce fa.
Ni na san wuka ce.
Da za ki samu ita aure kuma?
So nake ka zaɓa guda ɗaya. Rayuwarka ko kuma Khalisat.
A'a.
Shirin Mijin Aro duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare a tashar Algaita TV.
Mijin Aro.
Bayan malamin mu ya ce idan babba yana zaune a wuri, ƙanana ba sa zama a kusa da
Mutanen da ne suke da irin wannan tunani, amma yanzu kai ya waye.
Dan Allah dan Annabi karfa mana asiri, ku duba tsohuwa ta mana, dan Allah dan Annabi.
Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi.
Wai kai kaɗai ne Allah baya so? Graduate guda nawa ne irin ka suka gama suka samu aiki suka taimaki kansu suka taimaki na ƙasa da su? Kaga kawai baka da ƙashin arziki.
Ina so in sanar da ku cewa ina da ƙudurin tsayawa takara na gwamna. Ba fa mulkin soja ake, mulki ne na demokradiyya.
Ni ne Shehu Hutu na Maliya, na yi wa duk wani ɗazarra a wannan garin.
Kar ka sake, ni ba irin wa'innan matan ba ne wanda suke neman duniya sama da lahirarsu, kuma Allah ya tona maka asiri.
Uwarki zai.
When the river of emotions bursts its banks and expectations go over the edges of reality, the brain creates indescribable hallucinations.
Idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya.
A ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci.
The Palace of Super Hits Movies, 3SP International Limited, bounces back majestically into the trend in style, into the next level of series films across unpredictable highs. Darasi.
Ba zan fita ba har sai ka cika min hakkina da dokar ƙasa ta bani.
Idan aka sake kama ka, ba zan sake ka ba. Ruwana da abokantaka ko ƴan uwantaka aikin ka.
Kowa ya ci to da ni ya sha. Duk mutumin da ya saki ya shiga gona ta, wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Baka zama a gida, baka bana haƙina, baka cin abinci na, kullum sai yawo da 'yan matan bariki da shaye-shaye da cin mutunci, ba abin da ka iya.
Darasi, the scrupulously revised super subject that features intelligent communicating moving objects that tells the last and the most powerful life lesson that remained covered for centuries. Darasi.
Arzikina da matsayina da izzata su ne mutuncina.
Katake! Katake!
Story, screenplay, Abubakar Ishehu, Habun Hajiya and Abu Rafika. Producer, Sadiq Shanawa. Executive Producer, Alhaji Ismail Dangote. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu. Darasi, hitting your screens through the YouTube channel Jakada Hausa TV. Darasi.
Duk mutumin da kaga ya zama kamar yana kan irin matsayin da nake, jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Darasi zai dinga zuwa muku duk ranar Alhamis, misalin ƙarfe 10 na dare a tashar Algaita TV.
Darasi.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ka zo nan rana sa, ka zo gare ni. Duniya ta kasance tana haɗawa da soyayya na gaskiya da raba masoya. Amma soyayya ta gaskiya na da ikon da za ta shawo kan dukkan shige da cikas. Soyayya da ta kasance ba cikakkiya ba ta zama labari, kuma soyayyarta ta tabbata ta zama tarihi. Ka zo nan. Rana sa mu sake kunna soyayyarmu. Ka kashe wannan matar rana sa, ka watsar da ita har abada. Ka zo mu kasance tare.
Ram! Me yake damun ka ne? Ina za ka je kuma?
Me kike yi, Mohini? Ki daina, za ki jiƙa ta kanki. Mohini, ki bar matarsa haka. Idan kina bata wahala, ke ma za ki wahalar da kanki ne, Mohini. Ki ƙyale ta haka, Mohini, ki ƙyale ta, ki bari.
Ba wanda zai iya dakatar da ni a yau, ko abin bauta ba zai iya ba. Bare wani ɗan adam mutuwa ta siya tabbata.
Menene na tashin hankalin haka, Daima? Menene yake faruwa? A ina wannan ƙarin yake fitowa?
Ina tsammanin yana fitowa daga ɗakin sarauniya ne.
Ah, me yasa wannan ƙarar? Wannan ya kamata a je a kira sojojin fada. Akwai wani abun al'ajabi.
A taimaka min! Da yamma!
Mohini, ki daina!
Lokaci ya yi da dukkanku za ku sanya murmushi a fuskokinku, lokaci ya yi.
Ku daina yin kuka.
Na mallakan jin taɓa nasa.
Kaka!
Siya, Siya, ki buɗe ƙofar.
Sarauniya, sarauniya, ki buɗe ƙofar.
Ram?
Buɗe ƙofar, Yarima, ka buɗe ƙofar mana kaji.
Ba wanda ya isa ya dakatar da wannan matar a yau. Lokacinta ya yi.
Lafiya kike, Mohini?
Ya kamata ki saba da izaya yanzu na sihiri, domin duk shirinki da ƙafafunki.
Ram! Menene wannan? Me yake faruwa da kai ne? Kana cikin hayyacinka?
Kana cikin hankalinka kuwa? Har kana da zarran da zaka iya ɗaga hannu ka shaƙe Siya? Me yake damun kanka? Wane ne ya baka izinin ɗaga hannu a kanta? Ɗaga hannu a kan ƴa mace yana kawo cikas a cikin iyalan Sisodiya. Wannan abin da kai gaba ɗaya ya zubar mana da mutunci. Wane ne ya baka damar zubar da dukkan wata tarbiyya a cikin gidan nan da na baka, Ram? Siya matarka ce, ba 'yar aikinka ba ce. Ka sa ni jin kunya saboda kai. Ba zan taɓa iya kallon Siya da idanuwana ba. Me kai ka ka aikata ma Siya wannan abin da ka aikata? Tambayar ka nake, me yasa ka aikata? Mafi yawan fushi, mafi yawan maƙiya. Me yasa ka kasance haka, Ram? Kai ne Mr. Ram Sisodia. Idan ka sake ka sake ɗaga hannu a kan matarka har na ganka, zan manta da cewan kai ɗin ɗana ne. Zan baka hukunci mai tsanani wanda baka taɓa tunani ba kuma baka taɓa tsammani ba a cikin rayuwar da muka yi da kai a cikin gidan nan, Ram.
Ram, ka yi haƙuri da katse ka da aka yi, amma sarauniya ina ji ta ɓata wa Ram rai ne, shi yasa ma ya aikata irin wannan abin. Ni dai na tabbata laifin Siya ne. Dole ta yi wani abu ne, shi yasa ɗan ƙaramin ɗana ya yi fushi. Ya yi ka ɓata wa ɗan ƙaramin ɗana Ram rai. Wayyo kyakkyawan ɗana, Ram ɗan ƙaramin ɗana, ta ɓata maka rai ko? Bata dace da zama da kai ba.
Ka cancanci wani abu mai kyau, na sani. Kana ji na? Duk da haka ba a buƙatar samun jini ta hannunka. Saboda kai hannunka kyakkyawa ne, ka gane?
Mama tana da gaskiya, kaka.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ka ringa riƙe fushinka cikin sirri. Me zai faru idan wani abin ya faru ga Siya? Mene zai faru idan ta mutu?
Yarima, tsaya, ka tsaya yanzu Yarima, ka saurare ni, ka saurare ni mana. Na san ƙarfin soyayyar da kake wa sarauniya, amma na san kai nagartaccen mutum ne. Ba za ka taɓa iya ɗaga hannu akan wata ‘ya mace ba ma har.
Ki dakata da ma! Na kasance ina mai roƙonku da ku ba wa Siya izinin tafiya, amma kun ƙi fahimta ta. Daima ina jin tsoron wata ran fa zan iya kashe Siya da hannuna.
Me kake cewa? Kana ɓoye min wani abu ne, Ram? Yarima, ka gaya min abin da yake faruwa, ka faɗa min.
Daima ina son na faɗa miki cewa rayuwar Siya fa tana cikin haɗari a nan gurin, ki fahimce ni. Kuma idan har wani abu ya faru da ita, saboda kun gagara fahimta ta, to ba zan taɓa yafewa kowa ba har da kaina.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna, rayuwar Ma'u Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna, rayuwa ta yau Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni Ma'u, rayuwa ta yi mini juyi, bani da gata yanzu na rasa yanda ma zana yi. Koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zana yi. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki Ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun Abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana, na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu.
Wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Oh, sakan 10. Da fatan wannan tsohuwar daima za ta jira sakan 10. Da mun yi bankwana da Siya har abada a cikin rayuwarmu. Woo! Da matsalarmu duka, da ta ƙare. Ha?
A'a, Devki. A yanzu ba za mu taɓa bari Siya ta shiga haɗari ba, zan sa Ram ya rabu da ita. Siya kawai ta sa hannu a takardar sakin nan. Dole ne Siya ta haƙura ta tafi ta bar Ram.
Wannan wani irin ƙarfi ne da shi har ya karya mabuɗin, sannan ya ɗaga gado da hannu ɗaya, ya tsinka sarƙar yana ji da ƙarfi kamar wani gungume.
Ku daina yin wannan kukan. Ku dakata haka na ce muku, burina ya kusa cika na mallakar ranasa. Sihirina na buhura saura kaɗan ya tabbata a kansu.
Maganar gaskiya, da mun bar Ram ya matsa wuyan waccan Siyar, da tuni yanzu ta mutu. Da hakan ya mun daɗi sosai. Da yau na yi bacci mai daɗi.
Ni ma na so haka. Amma wannan dattijuwar da biki ɗin ta lalata komai.
Na sani. Amma Bibiyan, ka yi tunani. Da Ram ya kashe Siya, da yanzu hukuncin kisa za a yanke masa. Ka ga da shi kenan kai ne za ka zama sarkin Baharamga.
Shin kina da hankali?
Wannan ba daidai ba ne. Sarkin mahaukata yana kiran uwarsa da mara hankali.
Na gaya miki, yana da mahimmanci Ram ya rayu.
Ah!
Ba zai iya mutuwa ba.
Ah!
Faɗi abin bauta ya raya Ram.
Ram ya yi tsawon rai, ya yi tsawon rai, ya yi tsawon rai.
Ki je ki huta ki kwanta ki bacci Malika. Ko zai sanya gajeriyar fata a fuskarki.
Oh, a'a, ina ka ga gajeriyar fata? Oh, to shi kenan, sai da safe, sai da safe.
Ah. Me ke faruwa a cikin tunaninka ɗan uwa? Waye ka bari ya karɓi tunaninka ya san abin da yake cikin zuciyarka? Shin wannan yana faruwa ne saboda littafin? Domin na san a duk tsawon lokacin da ka kwashe kusa da littafin hakan lallai yana nufin tabbas na san yawan ƙarfinsa zai ƙaru. Wannan shine dalilin da ya sa rayuwarsa take da mahimmanci a gare ni. Tsawon rayuwa Ram.
Ba za ki yi hakan ba.
A'a dayin ma.
Har yau kina ci gaba da kina dakatar da ni akan waccan mayyar. Amma ba za ki yi amfani da wannan uzurin nawa ba? Me za ki ce yanzu? Ta ya za ki bayyana halayen Ram?
Wannan shine abin da nake ta ƙoƙarin bayyana miki, Saroj. Jallabi ba maiya bace ba. Ta kasance baiwa sihiri. An shirya babban abu a kanta. Saroj, abin da ya faru da Yarima yau ya tabbatar da abu guda mayyar ta yi. Sihiri ta yi wa Jalabi don a ɗauka ita ce mayyar. Wannan matsafiyar har yau tana cikin fadar nan.
Wannan abin yana bani nishaɗi. Tsohuwa zaki yi ki gama. Kuma yanzu ba za ki hana ni iko da jin tausayin Ranasa ba. Abin da zai faru dole ne in dakatar da Ranasa da cin abincin da wata ta dafa.
Wannan ya nuna ba wanda zai iya ɗallake haɗarinta. Ƙarfinta ƙaruwa yake yi.
Abu yana faruwa da Ram. Wannan ba Ram ɗina ba ne ba. Duk wannan ba halayensa ba ne ba. A'a. Ya taka mukullin ya raba shi biyu. Ƙarfin mutum ba zai iya taɓa karya mukulli ba. Dole sai na gano me yake faruwa da Ram. Bacci mai tsoro? Yin fushi ba tare da dalili ba? Wannan ba Ram ɗina ba ne ba. Ba zai taɓa ƙoƙarin kashe ni ba.
Ta yaya nai? Ta yaya hannuna zai yi ƙoƙarin shaƙe Siya? Na yi ƙoƙarin kashe Siya. Wannan ba daidai ba ne. Ta yaya hannuna zai yi ƙoƙarin ya kashe Siya? Wannan san ba daidai ba ne. Wannan abu ya yi matuƙar muni. Na rasa tunanina ne. Wannan menene haka? Ba na son abin da na gani ya zama gaskiya. Ki tashi daga mafarkin da kake, Ram. Ba daidai ba ne ba. Wani abu ya yi matuƙar muni.
Alamu na hargitsi zai ringa faruwa? Ram. Shiga cikin tashin hankali, bacci mai ban tsoro, sannan kuma kullum kana cikin tashin hankali? Ficewa daga cikin soyayya, a kullum kana so ka fita daga cikin rayuwar masoyi.
Ki fita daga cikin rayuwata.
Manta abubuwa da canza magana.
Ban san menene dalilin da yasa nake wannan abubuwan da nake yi ba, Siya. Ba na taɓa iya tunawa da abubuwan da na yi a baya.
Ƙoƙarin aikata kisan kai. Wannan duk yana faruwa ga Ram. Shin Ram yana fama da cutar ƙwaƙwalwa ne?
Tsorona ya zama gaskiya, Siya. Tunanina ya tafi daidai.
Duk wanda zai iya faɗa a cikin soyayya? Amma ki sani ni na gaskata da soyayya ta akan Ram. Saboda haka ina ƙara faɗa miki, kada ki yi tunanin Ram zai faɗa soyayya da ki saboda ni na riga na san mijina. Saboda na san raɗaɗin soyayya da ba a son ka.
Sarauniya ta yi abincin nan ne na musamman saboda ku.
Dole ne a yanzu in dakatar da Ranasa daga cin wannan abincin da wannan matar ta dafa. Ranasa, ka kalle ni a yanzu, kar ka ci wannan abincin, a'a Ranasa, kar ka ci.